أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan majalisi, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sannan ina ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sauƙaƙe mana haɗuwa a wannan rana ta Laraba, wanda yau muna wato 27 ga watan Ramadan, shekara ta 1441 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, da shine daidai da 20 ga watan 5 shekara ta 2020 miladiya. A muna majalisi na 17 daga cikin jerin karatuttukan da muka faro a wannan wata mai albarka daga farkon Suratul Ma'ida. Idan yan uwa suna tare da mu, a karatunmu da ya gabata mun karanto daga aya ta 27 zuwa aya ta 31, kissar ayan Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Mun yi tafsirin aya ta farko, yanzu za mu ƙara maimaito waɗannan ayoyi guda biyar, sannan mu ci gaba da tafsiri daga inda muka tsaya. Malam, bismillah, watlu alaihim naba abnai Adam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين. لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله رب العالمين. إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار وذلك جزاء الظالمين. فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه.
نعم.
قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين.
Na'am, hasbuk. A kusan jiya mun koro bayani gaba da waɗansu abubuwa da suka shafi wannan kissa da ta zo a cikin Suratul Ma'ida ta 'ya'yan Annabi Adam alaihi salatu wassalam na cikinsa, wanda za mu ga malamai suna cewa akwai kyakkyawar alaƙa tsakanin abin da ya zo a farkon sura da kuma wannan kissa, Mun san irin bayanan da aka yi mana a farkon sura na zalunci da Yahudu suke yi da kuma karya alkawari da Allah ya mana ishara, bima naqdihim mithaqahum la'annahum wa ja'alna qulubahum qasiya. Abinda ake so a nuna ma anan shine muqarana tsakanin zaluncin da wannan ɗan gidan Annabi Adam ɗaya daga cikin su yayi akan ɗan uwansa da kuma zalunci da Yahudawa suke. Daman abu ne daman can sun saba yin shi. To daman shi zaluncin su zalunci ne qadim, rashin lafiya ce, tsohuwar rashin lafiya, sannan sharri ne da yake da asali, sun gaje shi wurin wancan ɗan Annabi Adam da ya fanɗare har ya kai hassada ta sa ya kashe ɗan uwansa. Mun dai ishara cewa malamai sun yi saɓani game da su waɗannan ‘ya'ya na Annabi Adam alaihi salatu wassalam, shin ‘ya'yansa ne na cikinsa ko kuma dai wasu mutane ne daga Bani Isra'il? Jamhurin malamai sun tafi akan cewa ‘ya'yansa ne na cikinsa, kamar yadda muke wato tabbatarwa muke ƙara ambata. Duk da yake akwai daga cikin magabata kamar Al-Hasan al-Basri da Ad-Dhahhak ibn Muzahim da suka tafi akan cewa ba 'ya'yansa ne na cikinsa ba, waɗansu mutane ne kawai daga cikin Banu Isra'il. Allah Maɗaukakin sarki ya buga misali da su don a nuna ya hasadan Yahudawa take, akwai husuma tsakaninsu, aka umarce su su gabatar da kyauta, kuma daman can irin wannan ba da kyauta a cikin Banu Isra'ila take. Amma akwai Ibn Atiyya wanda yake da littafin Al-Muharrar Al-Wajiz yake cewa lallai waɗanda suka tafi akan wannan magana sun yi wahami, tunda ya za a ce idan waɗansu mutane ne daga cikin Banu Isra'il ake buga misali da su, har a ce sun zo sun yi fama yadda za su binne, zai binne ɗan uwansa ya rasa yadda ake. In dai a cikin Banu Isra'il ne, kaga binne mutum abu ne da ya shahara. To shi yasa dai a jamhurin malamai maganar da suka faɗa ita tafi ƙarfi. Sannan kuma jamhurin malamai na daga sahabbai da wanda suka zo bayansu suna tafiya akan cewa sunayen waɗannan mutane Qabil da Habil. Qabil shine wanda ba an shi wato kyautar tasa ba, Habil kuma shine wanda aka karba. Kuma kamar yadda na isara, shi Qabil ya kasance ma'abocin shuka ne, manomi ne. To sai ya zaɓa daga cikin abin da ya fi muni na daga abin shukarsa, har ma waɗansu suna nisabta cewa ya samu wata zangarniya mai kyau a ciki, amma sai ya karce ta, ya ebe 'ya'yan ya cinye don dai kada ya bada abu mai kyau. Wal ilmu inda Allah. Sannan shi wannan Kabil shi kuma ya kasance makiyayi ne, ana kiwon dabbobi, ya ware wato rago, babban rago, ya ba da shi saboda Allah, kuma har wuta ta zo ta ci wannan rago, nuna cewa abin da ya gabatar na kyauta an karba, aka ɗaukaka wannan rago zuwa aljanna. Har waɗansu suna cewa shi ne ragon da aka fahimci Annabi Ismail da shi, kamar yadda wasu daga cikin magabata suka faɗa haka. To ganin haka ne shi ɗan uwansa ya mai hassada har ya ikirarin cewa fa lalle wallahi sai ya kashe shi. Kuma dalilin da ya sa hakan ta faru, duk da yake zahirin Qur'ani bai nuna cewa wannan rigimar da suke saboda wani abu bane, amma akwai 'yan labarai na Isra'iliyat wanda ba mamaki a iya neman taimako da su wurin fito da waɗansu abubuwan, musamman inda ba saba ba. Suna hakaitowa cewa ita Hawwa ita ce mata Annabi Adam, asalin mahaifiyarmu kenan. Ta kasance tana haifar mace da namiji duk haihuwar da za ta, kuma wannan haihuwar tana ta yi tana ta yi har sai da ta haifi ciki 20, ɗaya 40 kenan. Ɗa na ƙarshe shine Shis, sunan da Hausawa suke cewa Shitu, to asalinsa Shis shine akhiru abnai Adam alaihi salam, ƙarshen 'ya'yan Annabi Adam alaihi salam wanda shi kaɗai aka haife shi, Sayyidina Shis alaihi salam aka haife shi kaɗai. Da kuma Cikin hikimar Ubangiji, Allah maɗaukin sarki ya kimsa musu cewa tunda babu waɗansu mutane a lokacin sai su, idan an haifi wannan ciki, macen cikin sai a haifa, sai a aura mata namijin da aka haifa a cikin gaba. Haka macen da aka haifa ta gaban sai a aura mata namijin da aka haifa da ta farkon, dan dai a samu ɗan bambanci. Kuma su lokacin da Qabil da Habil suka zo, duk da yake waɗansu littattafai suna faɗan sunayen har matan da aka haifa da su, shi Qabil wacce aka haife sa tare ana ce mata Iqlima, wacce kuma mace ce kyakkyawa. Shi kuma Habil ana ce mata Layyuza, wacce ita bata kai kyanta farkon ba. To sai suka yi gaddama akan wannan, shi Qabil ya ce zai riƙe matarsa, ba za a aura wa ɗan uwansa Habil ba kamar yadda aka saba. To shi kuma Habil ya yi haƙuri. To kusan a taƙaice abin da muka kwararo kenan jiya. To Allah maɗaukin sarki yake ambatar ƙissarsu cakuɗa da gaskiya. Duk abin da za a faɗa cikin Alƙur'ani na ƙissa gaskiya ne, ba sai ka je kana wani lalaba lalaba ba, ba maki ka je ka tono abin da ba shi da inganci ma. Kuma kamar yadda za mu rinka gani ana faɗa a wato waɗansu ƙissoshin a faɗi sunaye, galibi wannan ana karɓo su ne daga Isra'iliyat, wanda mun san mawqifin malamai game da Isra'iliyat. Abin da yake wato na gaskiya ne mu karɓa, abin da yake na ƙarya ne ƙuru-ƙuru mun gane mu cillar da shi. Abin da aka kasa tantancewa to shine kun ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa fala tusaddiquhum, kada ku gaskata. Kai ba ƙarya ba, kai ba gaskata ba, saboda me? Saboda baka da tabbas akai. To ana faɗa wannan kissar tasu cakuɗa da gaskiya, har muka zo bayani kan mahimmanci na Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi ayyukan ga. Ba ƙaramin rahama ba ne a ce Allah ya karɓa ma sallah ko da ɗaya ce, saboda duk wanda aka karɓi sallarsa ya zama daga cikin masu tsoron Allah. To aya ta biyu ɗan uwan yake cewa, wanda mun fassara ta, abin da ake nufi yana cewa la in basatta ilayya yadaka, da za ka nufi ka kashe ni kenan, ka shimfiɗa hannunka. Mun yi bayani bastul yad a larabce me ake nufi a can aya kusan ta 13 ko ta 12 a cikin suratul Ma'ida. Ya ayyuhal ladzina amanu اذكروا نعمة الله عليكم إذ هم قوم أن يبسطوا إليكم أيديهم فكف أيديهم عنكم. To yana nuna mai in yi nufin kashe shi, to fa shi fa ba shi da nufin yayi wannan kisan, ba zai miƙa hannunsu bai ba. Wannan ma ana bi basitin yadiya, wannan jawab ne na wancan rantsuwa da ya ce da ya faɗa la in basatta ilayya yadaka litaqtulani, amsa shine ma ana bi basitin yadiya ilayka liaqtulak inni akhafu Allah rabbal alamin. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi cewa idan fitina ta afku ka kasance mafi alkhairin 'ya'yan annabi Adam shine Habil. Bayan manzo Allah sallam ya faɗa haka sai karanta wannan ayar ya ce la in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bi basiti yadi ilayka liaqtulak inni akhafu Allah rabbal alamin. Mujahid ibn Jabr daga cikin manyan malaman tafsiri yana cewa su akan su na farilla ne, idan mutum ya zo zai kashe ka kawai ka saki hannu ka ƙyale sai abin da ya ga dama ya yi da kai, kada ka hana. Da a lokacin su kenan Imam al-Qurtubi yake hakaito a cikin tafsirin sa yake cewa malaman mu suna fada suna cewa wannan yana daga cikin abin da za a iya bauta Allah da shi, sai dai wannan ya zo ne a shari'ar da ta zo kafin mu. To kaga mu a shari'ar mu idan mutum ya zo zai ma ta'addanci ka kare kanka, kada mutum ya zo ya ta dalla mamari ko ya shaƙe ka ko ya ci kwikwiye ka, kai kuma kawai ka tsaya kana kallon shi. Kai iya ƙoƙarin koda ba za ka cutar da shi ba, amma kai iya ƙoƙarin kare kanka, ka tunkuɗe wannan cuta gabarinka. In su can an ce ka tsaya ba tare da ka yi komai, amma mu nan wato kai ƙoƙarin kiyaye kanka gabarin wannan cutar, koda shi baka cutar da shi ba ko baka dake shi ba. To Allah Maɗaukakin sarki yake gaya mana cewa a wannan ayar inni uridu an tabu abi ismi wa ismi. Bayan wancan kenan, bayan sun gama waccan tattaunawa sai kuma ya zo ya ce mai inni uridu An tabu abi ismi wa ismika fatakuna min ashabin nar. Wannan kamar dalili ne na rashin fito na fito da yi da shi, saboda in ya fito na fito da shi ya dake shi, za su zama duk laifinsu ɗaya. Amma kaucewa ya gabarin wannan abu ya sa shi wancan yana da laifi. Kaga ba'da ta'lilul awwal, bayan a can an kawo dalili na farko. Dalili na farko shine tsoron Allah. Tsoron Allah shine zai hana ka yin abin da Allah madaukakin sarki baya so. Kaga ya ce inni akhafu Allah rabbal alamin. Wannan shine farkon dalilin da ba zan sa hannuna in dake ka ba, ko ba zan sa hannuna in cutar da kai ba yadda kake so kai ka cutar da ni. Dalili na biyu, inni uridu an tabu'a bi ismi wa ismika wa takuna min ashabin nar. Kamar yadda muka fassara, ina so ka koma bi ismi, da zunuban da ka yi na kashe ni, wa ismika, da zunuban da ka ɗauka a can baya na laifuffuka daban-daban. Wannan kusan ita ce jamhurin fassarar da jamhurin malamai suka yi. Kamar anan Habila yana cewa ni abin nufi anan shine ka koma da zunubin da da na yi sake nama, wannan zunubin zai haɗu da ni ne, saboda ni ma na himmatu akan kashe ka. Sannan kuma da laifin da za ka ɗauka ta dalilin wannan kisa da kai min, wanda wannan yana daidai da hadisi na manzo Allah sallallahu wanda ya tabbata cikin Sahih Muslim, da yake cewa ranar alkiyama za a zo da azzalimi da wanda aka zalunta, sai ta ɗaukar kyawawan ayyuka na wannan azzalimin ana ƙarawa akan na wanda aka zalunta har sai sun zo daidai da daidai. In ya kasance wannan azzalimin ba shi da kyakkyawa, to sai a ɗauka daga cikin mummuna na wanda aka zalunta, sai a tunkuɗa su kan wannan azzalimi. Wannan kuma kaga yana daidai da faɗin Allah madaukakin sarki, wala yahmiluna athqalahum wa athqalan ma athqalihim. Ranar gobe kiyama za su ɗauki nauyi mai yawan gaske tare da wani nauyin, nauyi tare da wani nauyin. Bayan an yi settling, an ɗauka daga cikin kyawanka sun ƙare, to kuma za a ƙara ɗora ma wani nauyin na zunubi na ɗan uwanka da ka zalunta, tunda a wannan yini kowa nafsi nafsi yake, ba wanda zai amfanar da kowa da komai. Kowa nafsi nafsi nafsi, ta kaina nake, ta kaina nake, kai ma ta kanka kake. Duba matsayi irin na wato Fatima radiyallahu ta'ala anha a wurin manzo Allah sallam, amma me yace mata? Ya Fatima binti Muhammad, ya Fatima binti Muhammad, salini min mali ma shi'ti fa inni la ughni anki min Allah shay'a. Ya ke Fatima ya gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, duk abin da ake nan lamarin duniya yanzu anan na dukiya ki tambaye ni, saboda gobe kiyama idan aka je fagen kiyama ba zan iya wadatar da ke komai daga wurin Allah ba. To nan ita ce marhala ta aiki. To kaga waɗansu kuma daga cikin malamai suka ce abin da ake nufi shine kamar akwai kaddara da take kora abu, shine inni uridu Allah tabu abi ismi wa ismi. Suna misalta haka da faɗin Allah madaukakin sarki, wa alqa fil ardi rawasiya an tamida bikum, yace ai Allah tamida bikum, dan kada ta ringa jijjigawa da ku ko ta karkace da ku. Sannan yubayyinu Allahu lakum an tadillu, ai Allah tadillu, dan kada ku bata. Wannan kuma uslubi ne na Qur'ani, uslubi ne na Qur'ani mai girma. Yasa kamar yadda nazo kuma na gaya mana, mafi yawan malamai sun tafi akan cewa wato yana nufin bi ismi, wato bi ismi qatlika li, laifin kisan da kai min, wa ismika, da kuma kisanka, allazi qad sara alayka bi dhunubika min qabli qatli, wanda kai ta yin tabargaza, kana kwaba, kana aikata na laifuka tun kafin ka zo ka kashe ni. Kaga abin da za a ɗau fansa kawai shine abin da kai min, ba wai abin da yake na baya ba. Wannan tsakaninka da ubangijinka. Har Imam Thalabi mai Al-Kashf wal Bayan yake cewa wa hadha qawlu ammatul mufassirin. Wannan tafsiri shine mafi yawa daga cikin malaman tafsiri suka fa fara game da wannan ayar. Fadan Allah madaukakin sarki, fa tawwa'at lahu qatl akhihi, sai ransa ya riya masa ya zo ya kashe ɗan uwansa, wato ya sauƙaƙa mai al'amarin ƙwarai da gaske. Shaiɗan ya zo ya mai wasa da hankali, ya zaburar da shi, ya suranta mai ya ma ake kisan, ta wace hanya zai bi, ya jawo shi ya tafi har ya je ya kashe ɗan uwansa. Wanda yake cewa a Inni uridu an tabu'a bi ithmi wa ithmika fatakuna min ashabin nar. Fatawwa'at lahu qatl akhihi faqatal fatawwa'at lahu nafsuhu qatl akhihi faqatalahu fa asbaha min al-khasirin. Wanda suna ruwaitowa kamar Ibnu Jarir ya ruwaito cewa abu annahu jahila kaifa yaqtulu akha, asali bai ma sanya zai kashe dan uwan nasa ba. Sai Iblis ya zo da wani tsuntsu ko wata dabba ba shi ba, sai rinka karta kansa da wato duwatsu dan ya koyi, dan Kabila ya koyi da shi. To sai haka wannan su kuma suka faɗa abin da ba wannan ba, wanda yana buƙatar a tantance a tabbatar da ruwayin. Faɗin Allah Maɗaukakin sarki, fa ba'atha Allahu ghuraban yabhathu fil ardi li yuriyahu kayfa yuwari sawata akhi. To lokacin da ya kashe wannan ɗan uwa nasa, bai sanya za a ya binne shi ba, saboda shine farkon wanda ya fara mutuwa a duniya daga cikin Banu Adam. To Allah sai ya turo hankakai guda biyu, sai suka yi faɗa tsakaninsu da juna har ta kai ɗaya ya kashe ɗaya. To sai ɗayan ya fara haƙa dutse ya rami don ya sa wancan ɗan uwan nasa. To har a lokacin da ya ga irin wannan ban mamaki, ya gane cewa ishara ce Allah Maɗaukakin sarki yake so ya nuna mai, sai ce a'ajastu an akuna mithla hadha al-ghurab wa uwari sawata akhi. Da kai tona na kasa ma in zama kamar wannan hankaka, ballantana hanzo in wato rufe al'aurar ɗan uwana ba. To haka ta kasance tsakaninsu. Ƙarshe ya kasance daga cikin masu nadama kan wannan abu da ya aikata. Kuma duk wannan yana nuna mana muni muni na ƙarshen sakamakon abin da hassada take kawa. Yasa kullum abin da ya kamata mu rinka kula da shi, abin da ya kamata mu rinka lura da shi shine kada mu yi wa ƴan uwanmu hassada. Hassada ba yadda za a yi ka gusarwa wani ɗan adam da Allah Maɗaukakin sarki mai wata ni'ima face sai Allah ya gusan mai. Saboda haka abubuwa na ƙulumbotai irin wannan na tsafe-tsafe, na sihiri, na abubuwa ga su nan daban-daban da muke haka kawai ka ce kai baka so ka ga wani da rufin asiri sai ka raba shi da wannan rufin asirin, to gaskiya mai hattara. Shi asiri da bokanci kafirci ne da nassin Qur'ani. Allah ya ce wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakin ash-shayatin kafaru. Wannan yake nuna mana cewa wannan aiki a wato in aka wuce iyaka gare shi, aka zo aka bin abin da bai dace ba, to kaga maimakon a samu lada tabbas zai iya yiwa a samu alhaki. To shi yasa irin waɗannan abubuwan da ake faɗa har na sunaye, a ce na sunansa kaza, watlu alaihim naba abnai Adam, ya sunansu Qabila wa Habila da sauransu, ba wai shine maksudin wannan kissa ba. Ya barakallahu fikum, magari maksudin wannan kissa shine gashi an kama ɗaya daga cikin annabawan Allah yana hassada, yana zalunci. To kai ya za a guji wannan hassada? Ƙarshe ga abin da ya kai kansa, ƙarshe ga shi narko ne na azaba. Kai ya za a ka guji wannan narko na azaba? Amma da mun ce Qabil, mun ce Habil, mun ce Iqlima, mun ce Layyuza, duk wannan sunaye ne za su zo a kissa dan a san su. Ba mamaki wasu daga cikin su ma ba sa inganta. To amma kai sai ka tsaya ka ga a wannan kissar da aka ambata menene abin lura, menene abin lura a wannan kissa da aka ambata. Alal misali, mun fara daga kissa annabuwa ne. A cikin usluban da annabuwa na ɗin nan yake magana, me zan amfana da shi? Ya yake wa mutanensa magana? Mu duba khatibul anbiya alaihi salatu wassalam, nabiyullahi Shu'aib, irin yadda yake tattauna da mutanensa, irin yadda yake faɗa su ma su faɗa, da irin yadda zai zo ya shigar musu da abu shi ma su shigar mai. Kaga ta hanya mai tsari, ta hanya mai aminci, ta hanya da mai sauraro lallai zai iya karɓan ka. Wallahi duk wahalar da muka sha ba za mu sha irin wahalar da annabawan Allah suka sha ba, ba zai taɓa yiwa ba. Amma haka suka dage, haka suka cije akan wannan hanya har Allah Maɗaukakin sarki ya isar da su. Kuma gashi albarkacin su ne muke ci. Ba wata aya da za mu karanta Ko hadisi da za mu karanta, sai face wani daga cikin magabata ya amfana da abin da muke faɗa, ya amfana, ko kuma ɗaya daga cikin magabata ya koyar da mu, mun samo daga wurinsu irin waɗannan abubuwa da muke faɗa. Saboda haka ya kamata mu dage mu azantu da ƙissoshi da ake na Alƙur'ani. Babi na ƙissa na Alƙur'ani yana da faɗin gaske. Kamata yi a ce mun zauna mun yi dirasa, mun amfanu. Kowane annabi daga cikin annabawa da me za mu faɗo idan tu daga wurin gudanarwar da ya da al'ummarsa, ya suka yi mai. Annabi Nuh, wani irin abu ne da wulaƙanci ba su yi mai ba? Su toshe kunnuwansu, su gudu su bashi shi kadai, su yi kaza, su yi kaza. Amma ƙarshe fa wannan al'ummar da muke gani ta duniya gaba ɗaya, duk daga zuriyar waɗannan da aka kwaso daga a cikin jirgin Annabi Nuh alaihi salatu wassalam muke. To kaga da Allah ya fushi da su ya halakar da su, da ya kenan? Lokacin da sayyidina manzon mu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya je Ta'if, suka rotse shi. Ƙarshe abin da ya zo hanya yana cewa babu wani mala'ika daga cikin mala'iku da bai kama agaji ba, mala'ikan duwatsu, mala'ikan tsawa, mala'ikan ruwan sama, duk su ce ka ba mu izini kai ka ce Muhammad takka ce mu gama da su. Wanda Allah ya ce la la la'alla Allah yukhriju min aslabihim man yashhadu an la ilaha illa Allah. Ba mamaki daga cikin tsatson waɗannan mutane a fitar da wanda zai shaida babu abin bauta da cancanta sai Allah, kuma ni manzon Allah ne, in ji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To yanzu da yayi haƙuri, yayi ta musu addu'a, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Gashi duk abin da muke takama da shi, duk bazar da muke taka, wallahi ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ta hanyar manzo Allah ne. Shi ya zo mana da addini, duk wata wayewa da karatu da komai da komai can za a jingina shi. Su ne suka kawo mana dakon wannan ilimi, dakon wannan hadisai, dakon Alkur'ani. Gashi mun zo cikin sauƙi mana amfana. Su ba da takarda irin wannan suke karatun ba, karatu ne suke cikin wahala, cikin damuwa, a rubuta Ƙur'ani a cikin fata, a rubuta shi a jikin bishiya, a rubuta shi a jikin tsamma, duk dai saboda me? Saboda ba shi kulawa, kuma a gata ta mana har wannan Ƙur'ani ya zo zuwa gare mu. Ya tabbata a cikin as-sahihain da wasu su ma daga hadisin Abdullahi dan Mas'ud yake cewa manzo Allah sallam yana cewa la taqtulu nafsan nafsun la tuqtalu nafsun zulma, babu wata rai da za a kashe da zalunci, illa kana ala ibn adam al-awwal kiflun min damiha, sai ya kasance wannan ɗa na annabi Adam da ya kisa yana da wani wanki na jini na sabo. Annahu awwala man sana al-qatl, saboda shine farkon wanda ya fara sunnanta kisan kai, wane ya ɗauke makami ya kashe ɗan uwansa. Anan za mu tsaya saboda yanayi na azumi. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ladan abin da muke daidai, abin da muke kuskure Ubangiji Allah ka yafe mana. Wannan yanayi da muke ciki muka fara ganin buɗi da fatahi daga wurin Ubangiji, Allah ya ƙara buɗa mana wannan yanayi a ƙara samun sauƙi. Allah maɗaukakin sarki ya yaye wannan fitina da ake ciki. Allah maɗaukakin sarki ka nisantar da mu daga wannan fitina. Allah ka sanya albarka a cikin 'ya'yanmu, ka sanya albarka a cikin dukiyarmu, ka sanya albarka a cikin duk sha'anan da muka sa gaba ya rabbal alamin. Allah ka ba mu aljanna ta firdausil a'la, ka tseratar da mu gaban wuta ya Ubangiji. Allah ka amsa mana addu'o'inmu, Allah ka amsa mana sallolinmu da azuminmu da tsayuwar darenmu da duk wani aiki da muka aikata na alkhairi ya Ubangiji ka amsa mana. Abinda muka sani da wanda ba mu sani ba Allah maɗaukakin sarki ka biya mana bukatunmu. Abinda muka yi daidai Allah maɗaukakin sarki ba mu lada, wanda muka yi kuskure Ubangiji Allah ya fi mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.